Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Da fatan kun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Nasa'a tana sauraron saƙon tana dariya. Ta san duk shirin Maryam ce, dan babu wanda zai shirya wannan aikin sai ita. Nan take ta dialing ɗin lambar Maryam, bugu biyu ta ɗauka. "'Yan mata, gaskiya aikin ki yayi kyau, da fatan kin tura su darakta saƙon da kika turo min da baƙuwar namba, domin su ne suka fi cancanta da su ji ba ni ba." Wai sa'a me kike nufi da ni ne? Ban fahimci inda kika dosa ba. Ai dama ba za ki fahimta ba, saboda shi mutum mai fuska biyu kullum cikin pretending yake. Malama, ki ajiye wannan shirman naki, ki faɗa min gaskiya. Wallahi Nafsa, kin fiye shirme. Babu wani shirme. Ni dai ai tuni na harbo jirgin ki, kuma dama ke ce kika fi cancanta da ki tona Bilal asiri, dan kin fi kowa sanin halinsa. Haka ne. Abin da ya min ne yasa na shirya mishi haka. Kuma kafin na tura miki sai da na fara tura su darakta. Dama na san ke zaki gane ni ce. Amma ina roƙon ki dan Allah ki rufa min asiri. Wallahi tuntun na yi nadama. Shi yasa na ɗauki ɗamarar tona mishi asiri. Shikenan, Allah ya yafe miki ya sa tuban gaske kika yi. Amana kuma zan riƙe miki shi muddin kin yi nadamar gaske. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Suka yi sallama da ta saving ɗin recording ɗin da suka yi tana murmushi. Muddin baki sauya hali ba, to da wannan zan tona miki asiri ke ma. Ta ce a fili tana dariya. Cikin ikon Allah Momi ta wayi gari da samun sauƙin ƙurajen jikinta, gaba ɗaya sun daina fitar da ruwa. Bakinsu ma ya toshe, warin da take yi ya ɗauke, duk sanadin fara amfani da maganin da Imran ya siyo mata jiya. Yau Momi ita ce da sanya riga a jikinta. Ta yi wanka abin da kamar ba ita ba. Farin ciki fal cikinta da wannan sauyin da ta wayi gari da shi. Falo ta fito cike da murna da zumuɗi tana dogara sanda. Ta samu Daddy zaune yana shan Lipton da mai aikinsu ta dafa mishi. Ta gaishe shi ya amsa ba yabo ba fallasa. Duk da haka bata daina murmushin da take yi ba. Alhaji, ka ga ikon Allah ko? Ƙurajen nan sun daina fitar da ruwa, har riga na sa yau. Alhamdulillah, sauƙi ya samu. Ka taya ni murna. Wani kallon uku saura kwata ya watso mata. Murnan me zan yi kuma? Godiya zan yi wa Allah akan Imran, shine ya zama sanadin warakarki. Ɗa mai albarka wanda ya fito daga tsatso mai kyau. Ɗan da zan yi alfahari da shi a duniya. Mutanen da kika cutar su ne suka yi miki rana. Wallahi Habiba, banda kin ji darajar su da baki sake kwana a gidan nan ba. Ina mai Allah tur da aurenki. Ya ƙarasa maganar a zuciye. Jikin Momi yayi sanyi, ta shiga damuwa. Da ta san cin fuskar da za ta tarar kenan a gunshi, da bata fito falon ba. Jiki a sanye ta miƙe ta kama sandar da ta nufi ɗaki ba tare da ta ce uffan ba. Ya fita da kallon tsana da guntun tsaki. Sha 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 mai mugun hali. Nono guda nono guda da shi kika shayar da Nura. Gashi tun a duniya kin ga ƙarshen ki, ke da wulakantaccen ɗanki mai zuciyar kafirai. Momi da matsanancin kuka ta ƙarasa ɗaki tana jin ƙunar maganar Daddy a ranta. Babu yanda za ta yi sai haƙuri, domin ta san fiye da haka za ta samu a gunsa. Fatanta dai Allah ya amshi tubanta, ya shirya mata da Nura ya gane gaskiya. Dr. Fadila ta fito falo cikin shirin fita, tana son ta isa da wuri saboda sun samu cikowar marasa lafiya ba kamar Abuja ba. Bakar jallabiya ta sanya mai kwalliya da maroon colour, ta yi rolling da ɗan kwalin rigar. Ta yi make up ba sosai a fuskarta ba, tana rataye da handbag riƙe da key ɗin mota. Ammi, ni zan tafi aiki, sai na dawo. Abban ya fito ki gaishe shi. To a dawo lafiya. Kar ki manta da yawaita addu'a da kuma yin sallah akan lokaci. Kar ki rinka bari yana ƙure miki. Kuma ki kula da kanki tamkar kina gida. Dan na san ki da kamun kai. Wallahi ba ƙaramin farin ciki ne ba da dawowar ki Kaduna. Kin ga hankali na ya fi kwanciya. Haka ne Ammi, ni ma sai yanzu nake jin daɗin zama a gida saboda bana missing ɗin addu'ar ki kullum da safe. Kin ga kuwa da can bana samun haka. Yanzu ko kullum akan idon ki zan tafi kina yi min addu'a. Dariya Ammi ta yi, Allah ya muku albarka. Ki tafi kar ki latti. 8 saura yanzu.
Imran ya fito falo ya same suna magana. Sanye yake cikin material brown. Simple ɗinki ba aiki, sai dai an jera mishi botura masu tsada. Ya sanya hula light brown da takalmi shi ma light brown. Suka gaisa da Fadila don tun ɗazu sun gaisa da Ammi. Ya Imran, sai ina da safen nan haka? Aiki zani. Aiki kuma? Hala kamfani zaka je? Asibiti zani, zan taya ki aiki. Ni bana buƙata. Ammi, mun tafi kan mu yi latti, cewar Imran ya gaba abinsa ba tare da ya ba Fadila amsa ba. Ammi ta yi dariya tare da yi masa addu'a a dawo lafiya. Fadila ta bi bayan shi tana surutai. Ammi ta bi ta da murmushi, ita dai Imran yana burge ta, duba ga sauƙin kansa, tana burin su zama family guda. Allah ya sa abin da nake zargi ya zamo gaskiya, ta ce a ranta tare da amsawa da amin. Suna fita suka shiga mota, ita ta zauna mazaunin direba, shi kuma yana gefenta. Sun yi kyau tamkar wasu ma'aurata. Mai gadi ya buɗe gate ta fita a guje. Ke malama, wallahi ki ja mu a hankali. In kuma ba kya so na biki, tsaya na sauka. Juyowa ta ta galla mishi harara, shi kuma ya kanne mata ido guda yana dariya ciki ciki. Kau da kai ta yi gefe tana murmushi. Komai ya burge ta yake yi, tana son barkwancinsa. Sai da suka hau kan hanya sosai Imran ya juyo ya kalle ta. Dakta, ina so ki kira asibitin ku ki sanar da su su shirya motar ɗaukar mara lafiya da manyan maza masu kama da mahaukata. Cikin kallon mamaki suka haɗa ido, sai ta maida kallonta kan hanya. Kamar ya fa, wani mahaukacin za a ɗauko kuma? Ke dai ki yi abin da na sa ki, muna zuwa za ki shiga ki ɗauko kayan aiki sai su biyo mu mu tafi. Ya Imran, wai waye bai da lafiya? Anti Fadi, ki yi abin da na sa ki kawai, ba na son yawan tambaya. Ya faɗa tare da kau da kansa gefe ko a jikinsa. Murmushi ta yi sai ta ciro ƙaramar wayar asibiti ta kira chief security na asibitin. Ta shaida masa duk abin da Imran ya ce mata. Ya amsa cikin girmamawa suka yi sallama. Daga haka babu wanda ya kuma tankawa wani cikinsa har suka isa asibitin. Suna shiga da ta Fadila ta yi fakin, duk suka fito. Ita ta wuce cikin asibitin, shi kuma ya jingina da mota yana jiranta. Babu jimawa suka fito tare da wani likita wanda tun fara aikinta a nan ta yi sabo da shi. Duk da Kiristan ne yana mata kirki, sunan shi Dr. Samuel. Ofis ɗinsu yana manne da juna. Bayan sun ƙaraso Imran ya gaisa da Dr. Samuel. Za mu tafi da Dr. Samuel, mun gama haɗa komai. Mu wuce kawai, cewar Fadila. Yau ba ni key ɗin, ni zan yi driving yanzu. Ta miƙa mishi tare da yi mishi kallon tuhuma. Murmushi kawai ya bi ta da shi ya wuce ya shiga mota. Ita kuma ta shiga baya. Dr. Samuel ya zauna gefen Imran. Security ya gama shirya musu komai. Wasu manyan gardawan maza ne. Sun haɗu sanye cikin uniform, sai kuma babban motar asibiti fara wadda ake ɗaukar marasa lafiya da ita. Su biyu suna zaune a gaba sai biyu a baya, haka suka jeri kan hanya. Motar su Imran a gaba, motar asibiti na biye da su a baya. Tafiya suke a nitse. Bayan sun kawo cikin gari sai suka ɗauki hanyar unguwar Rimi. Imran ya kalli Fadila ta miro suka haɗa ido sai ya mata murmushi. Murguɗa mishi baki ta tare da yatsune fuska ta kawar da kai gefe. Zuciyarta ta soma yi mata zargin inda Imran ya dosa. Nura yana kwance a falo sai juyi yake, baya son ya motsa jikinsa saboda yau ya tashi da ciwon kafa. Dan ta kumbura sai walƙiya take kamar za ta fidda ruwa. Da ƙyar ya rarrafa ya miƙe ya bi bango ya shiga bedroom ɗinsa. Toilet ya shiga ya wanka a wahale ya fito. Ya ɗauko jallabiya milk colour ya sanya. Dama baya sanya wando saboda lalurar da ke gaban shi. Zama ya gefen gado yana rintsa ido da cije leɓe tare da fidda gumi kamar wanda ya gudu. Bayan kamar minti 3 ya yunƙuri zai miƙe sai ya kasa. Dole ya haƙura ya zauna yana haki. Imran ya karyo da motar kan layin gidansa. Fadila ta ɗago kai tana kallon sa ta miro tana murmushi. Imran yana kallon ta shi ma yana murmushi. Yanzu dai kin gane inda muka zo ko? Lalle bro, wallahi dama abin da nake ta zargi kenan. Suna isa bakin gate ya hon da ƙarfi, mai gadi ya buɗe musu. Ganin motoci har biyu ya tabbatar da Nura za su ɗauka su kai asibiti. Nura yana zaune a nan gefen gado ya ji ƙarar hon. Tuni ya ji wani sanyi a zuciyarsa domin duk zatonsa bai wuce dadinsa ba. Har wani ɗan murmushi ya yana murna. Allah ya kawo mishi ɗauki daidai lokacin da yake buƙata. Duk suka fito gaba ɗaya Imran ya bi gidan da kallo. Duk ya yi wani iri, ga flowers ɗin gidan sun mutu.
Girgiza kai ya kawai ya wuce ƙofar babban falon, suna biye da shi a baya. Mai gadi kuma yana zaune bakin gate yana kallon su. Bai rufe gate ɗin ba don ya san yanzu za su tafi. Imran yana buɗe ƙofar falon, wani zarni da wari ya doshi hancinsa. Ba arziki ya baya ya ciro ƙaramin hankici ya kare hancinsa ya kutsa kai ciki. Fadila ita ma da hannu ta kare hancinta, sauran ma duk haka suka yi. Imran yana bin falon da kallo cike da kyama, komai kaca-kaca. Bai bi ta kan kafet ɗin ba, sai ya bi ta gefen ya nufi ɓangaren da Nura yake, shi kuma yana zaune yana jiran Daddy ya ƙaraso ya taimaka mishi su fito. Imran ya isa bakin ƙofar bedroom ɗin, warin da yake ji har ya kuma na falon, haka ya kutsa kai ciki tare da ambaton sunan Allah. Nura ya waigo da sauri yana kallon ƙofar, sai suka yi ido huɗu. A zabure ya miƙe tsaye, idanuwansa kamar za su faɗo ƙasa. Duk da azabar da yake ji daga mararsa har zuwa ƙafarsa bai hana shi tsayuwa a kan ƙafar shi ba. Ya shiga numfarfashi, bugun zuciyarsa kamar zai fasa ƙirjinsa. Hannunsa ya sa duka biyun ya tallafo ƙeyarsa, jikinsa babu inda baya rawa kamar wanda aka sanya wa shokin. So yake ya yi magana amma bakinsa ya ƙage, ya kasa cewa komai, sai kawai ya fashe da kuka mai sauti yana makyarkyata. Fuskar Imran kuwa ɗauke take da murmushi tare da kallon Nura cike da nishaɗi. Su Fadila su ma suna tsaye suna yi wa Nura kallon ƙurilla. Nura ya bi su da kallo yana kaɗuwa. Ganin waɗannan gardawan ya sa cikinsa ya ɗauki wani irin ƙululu. Sai Imran sai da suka ji kukan cikin nasa, nan take ya soma sakin zawo kamar ruwa. Nura ya tuno da ranar da suka je Kano shi da su Gamzaki suka tasa Imran a gaba tare da yi mishi dukan mutuwa. Tunaninsa ya bashi cewar Imran ya zo ɗaukan fansa ne, shi ma zai nakaɗa masa duka sannan ya ɗauke shi ya je a binne shi a rami. Nan take sai ya saki kuka sosai, hawaye shaɓe-shaɓe da majina. Shi sam bai shirya mutuwa ba, gashi duniya ta juya mishi baya, ƙudurinsa bai cika ba. In ya mutu a haka bai tuba ba, me zai ce wa Allah? Duk wannan tunanin su ne suka sanya mishi tsananin tsoro da tausayin kanshi. Ga kafarsa ta fashe ta tsatsage tun daga tafin kafa har zuwa saman kafar. Ya soma fitar da ruwa mai wari saboda tsayuwar da ya a kansu. Duk azabar da yake ciki na mara da kafarsa bai hana shi yin azama da ƙarfin haura saman gadonsa yana kuka wiwi. Dan Allah kar ku kashe ni, ban shirya mutuwa yanzu ba. In na mutu a wannan halin me zan je na cewa Allah bisa tarin zunuban da na aikata? Dan Allah ku ƙara bani dama na nemi yafiyar Ubangiji na, ko ƙila na samu sassauci daga azabarsa. Imran, dan Allah ka yafe min, na tuba, har abada ba zan sake yi ba. Wayyo ni na shiga uku na. Da azabar ciwon da ke jikina zan ji ko da azabar dukan da za ku yi min? Fadila, duk abin da na yi miki ki yafe min, sharrin sheɗan ne. Dan Allah ki taya ni roƙon Imran da ya yi haƙuri kar ya kashe ni. Sumbatu yake yi yana kuka sosai kamar zararren gaske. Abin ya ba Imran dariya sosai amma sai ya gimtse. Cikin dakiyar murya ya ce, "Ina Farida?" Ta haukace, ban san inda take ba, su Gamzaki kuma sun yi hatsari shi da Usama sun mutu. Gamji da Okasha suna asibiti, aljani Barbuzu shine ya sha jinin su. Imran ya saurin dakatar da shi ya ɗaga mishi hannu alamar ya yi masa shiru. Nura sai ya gimtse sauran maganarsa yana shashshekar kuka. Shi dama Imran bayanin da yake son ya ji kenan daga bakinsa. Sai ya kalli security. "Me kuke jira ne? Ku kama shi." Dr. Samuel ya masa allura, duk wannan bayanan nashi hauka ce tuburan. Haka yake surutu yana sumbatu kamar mara hankali. Nura ya waro ido waje cike da tsoron kalaman Imran. "Wallahi ni ba mahaukaci ba ne, ina da hankali. Lafiya ƙalau nake, ban taɓa cutar hauka ba." Wani irin wawan tafka ɗaya daga cikin security ya kai masa. Nan take sauran suka hau kan gadon suka kama shi. Suka shiga ɗaure mashi hannu da igiya tamau. Suka juya bayansa yanda likita zai mashi allura. Imran da Fadila suka fita. Dr. Samuel ya ciro allura ya ɗaga rigar Nura ya tsira masa. Wani irin gigitaccen ƙara ya saki sai kuma ya shiru. Sakamakon wata hajijiya da kansa ke mashi. Nan take barci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Dr. Samuel ya ga ciwon da ke jikin Nura, ga ƙafarsa na fitar da ruwa. Ya girgiza kai domin hakan ya tabbatar masa da lalle yana cikin cutar hauka. Dan mai hankali ba zai zauna a cikin wannan larurar ba. Suka fito da shi a sandare suka sanya shi a mota. Dr. Samuel ya shiga gaban motar. Security Su ma suka shiga, sauran ukun suna baya riƙe da Nura ko da zai farka. Fadila ta kalli Imran da yake jingine da mota. Ya Imran, me yasa zaka haukata Nura alhalin lafiyarsa ƙalau? Saboda 'yan sanda sun kasa ɗaukar mataki. Duk yadda muka so a kai shi kotu, abin ya ci tura. Sai kuma mu zuba mishi ido? Ai ina ganin wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zai fara fuskantar hukunci. Kamar yadda kika sani, na yi rayuwa gidan mahaukata, to lalle shi ma sai ya ɗanɗani cutar hauka cikin hankalinsa, kamar yadda ni ma, kamar kuma yadda ya haukata Farida. Shiru ta yi ta kasa cewa komai. Sai da ta ɗauki minti 2 kafin ta nisa. Yanzu wani irin treatment za mu yi mishi? Treatment ɗin ciwon hauka za ki yi mishi. Na tabbatar in kika bincike ƙwaƙwalwar Nura, sai kin samu yana da matsalar hauka. Domin duk mai hankali ba zai yi abin da ya aikata ba. In ni kawai burina Nura ya yi rayuwa cikin mahaukata tamkar mahaukaci, ya gane hukuncin Allah kan yana iya juya hukuncinsa ta kowace fuska. Fadila ta yi ajiyar zuciya, shikenan, babu matsala. Dukkan abin da kace shi zan yi. Wallahi ya Imran, na jinjina maka saboda kana da imani da tausayi. Dan na tabbatar da wani ne sai dai ya ce a kashe shi ko a haukata shi gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana imani. Amin da ta faɗi. Ke ma mai imani ce da tausayi, domin na ga hakan cikin ƙwayar idonki. Murmushi tai tana sunkuyar da kai, haka nan ta ji tana jin nauyinsa. Imran da ya kula da yanayinta sai ya murmushi a ransa ya ce, Allah ka mallaka min zuciyarta ta yi rayuwa a ƙarƙashin ikona, ta kasance sanyin idaniyata kuma inuwar hutuna, amin. Sai ya ciro wayarsa yana lalubo wata namba. Duk da ya yi losing ɗin SIM card ɗinsa, cikin ikon Allah yana yin welcome back duk suka dawo, kasantuwar ya taɓa back domin ya taɓa backup ɗin number ta Gmail ɗinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.